Idan suka iya an samu tambaya kwara ɗaya tallin tal a cikin tambayar guda 100, ni ma ranar zan shiga Kala Kato. Kuma na san zan shiga zan samu 'yan rakiya. Yana zaɓe sai faɗa mana aya Qur'ani da yadda ake zaɓe. In kana zaɓe da gaske, nuna mana aya Qur'ani ta ce a dangwala ƙuri'a. Tun da Qur'ani kada yake.
Yau ko za a nuna maka ayar da ta ce a dangwala ƙuri'a, sannan kuma mu nuna maka hadisi da shi kuma ya hana zaɓen.
Na'am.
Shi hadisi hanawa ya a hito takara ma a yi zaɓe.
Na'am.
Ba ni Sahihul Bukhari.
Allah ya saka da
Eh, shi hadisin ya hana mu, kuma Qur'ani sai ya bamu izini ma ya ce ana yi.
Gaskiya ne.
Eh, a sake daga shi, gashi Sahihul Bukhari alaramma, hadisi na 7147. Akwai Abdurrahman bin Samura, aka ce manzo Allah ya kira shi, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya Abdurrahman bin Samura, yace kai Abdurrahman bin Samura, yace la tas'alil imara, kakka tambayi shugabanci, kakka yadda ka hito ka ce a zaɓe ka, kakka tambaya.
To.
Yace fa innaka in uditaha an mas'alatin, idan roƙo kai aka baka, wukilta alaiha, Allah zai cire, shine wukilta ilaiha, Allah zai cire hannun shi daga cikin lamarinka. Amma wa in uditaha an ghairi mas'ala, in kuma aka baka ba tare da tambaya kai ba, baka nema ba, ba hitowa kai takara kace a zaɓe ka ba, to in ta alaiha, Allah zai taimake ka akai, shine za a taimake ka akan ta. Kenan shi wannan hadisin ya hana mutum ya fito ya ce a zaɓe shi kan mukami.
Tabbas.
Cewa kar ka sake ka tambaya, ce akai ma la tas'alil imara. Kaga nan hadisin ya hana ai ne, mu kuma Qur'ani sai ya ga mana Annabi Yusuf shi ya roƙa ma da kanshi, yace qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim.
Gaskiya ne.
Yace ina so a zaɓe ni a bani minista, cewa ya a zaɓe shi, shi Annabi Yusuf a cikin Qur'ani.
Ƙwarai ko.
Kuma hatta jefa ƙuri'a din cikin Qur'ani lokacin da za a yaye Maryam, wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun. Husuma ake, wannan yana cewa shi zai yaye, wannan yana cewa shi zai yaye, sai aka ce to ai ƙuri'a mana, sai a zaɓi wanda ya dace ayi. Cikin Qur'ani aka jefa ƙuri'a, iz yulquna aqlamahum, jefa ƙuri'a ne nan ai.
Gaskiya ne.
Yulquna aqlamahum, jefa alƙaluma. Har yanzu masu zaɓe ma zaka ji suna cewa jefa alƙaluma cikin Qur'ani. To ku kuma hadisi ga ya ce hoton da za a sa wurin fasta ma, ai hoton ma kun ce haram ne.
Ƙwarai ko.
Ko ba ku ce haram bane?
Haka yake.
Kenan yanzu ku gane me yasa kuka halatta ita siyasai bayan hadisin ku ya karyata ta, saboda akwai kuɗi wurin, kaji dalili.
Gaskiya ne.
Dalilin akwai kuɗi wurin shi yasa kuka halatta ta. Kuma yanzu ma me yasa yanzu suka tado wa'azin? Saboda akawun ya riga yayi ƙasa, yanzu ne kaka akawun ɗin ƙungiya babu kuɗi, to yanzu ne kaka da za a fito a yi kamfe, a yi bayanai na ana buƙatar kuɗaɗe hannun 'yan siyasa, an masu ƙarya su ana da jama'a. To yanzu mu kuma mun zo mun ce ba maula.
Ƙwarai ko.
Kuma duk al'umma da suke biye da su yanzu kowa ya kama gaban shi, an gane ƙarya suke. Ka san dama alramma, su asalin al'umma inda suke, al'umma na sarakuna ne da malaman ɗariƙa. Asali haka suka tadda su masu ƙarya sunna. Babban masallaci yana ƙofar sarki, limamin ɗariƙa, malamin ɗariƙa shine limamin wurin. To shi kuma da sarki da malaman ɗariƙa haɗe suke, tun da dama shine limamin shi. Kuma dukkan al'umma nan suke zuwa sallah, kuma in wani matsala ya kama nan ake zuwa a taru a tattauna a warware matsaloli na rayuwa. To suna zuwa sai suka ce ƙarya ne, sai suka buɗe wani masallaci gefe guda. Waɗannan al'ummai suka ci gaba da tato su suna maida su can. Fashi ne suka yi masarakuna da malaman ɗariƙa.
Haka yake.
Shine muka ce ƙarya ne, sai tarihi ya koma asali yadda yake.